Hallelujah, ina kwana, ina yini, ina an yini lafiya, ya yammaci? Salamar Almasihu ta kasance da kowannenmu. Ina maku maraba da zuwa kwana Hannatu kuma yayin da na ci gaba da wannan magana game da Trinity da Baban Chinedu da sauransu, 'yan da'awa wa'anda suka ce sun karanta a shike da suna wannan course, comparative religion. Amma comparative religion da suka karanta iyakacin shi tsakanin Kirista da Musulmi. Ba sa da'awa, ba sa cewa komai game da Hindu, game da atheist, game da Buddhist, game da wasu daban sai dai Kirista. Suna ƙalubalantar koyarwar Trinity a matsayin koyarwa ce da aka fara a Council of Nicaea shekara 320 da wani abu bayan an yi Kiristanci na tsawon shekara 320 aka ƙirƙiro wannan a tashi faɗar, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Kuma muna so mu tabbatar da haka, muna duba nassi, muna duba komai za mu ce za mu taho da hujja daga nassi. Muna kallon sifofin Almasihu, Yesu Almasihu na Allahntaka. Mun ga na ɗaya, madawwamin kasancewarsa, ya wanzu cikin dawwama tun fil azal. Na biyu, wanzuwarsa kafin farkon zamani, wato kafin wannan duniya ta kasance. Na uku, wanzuwar kansa, shi ke wanzar da kansa da kansa. So na huɗu, yau muka ce za mu tashi Allahntakarsa. Allahntakarsa, in muka karanta littafin Timoti ta ɗaya, ina so in karanta wurin ne, Timoti ta ɗaya Sura 3 aya 16. Timoti ta fari Sura 3 aya 16 ya ce, ba shakka asirin addininmu muhimmi ne ƙwarai, an bayyana shi da jiki, Ruhu ya nuna shi, adali ne, mala'iku sun gan shi, an yi wa al'ummai wa'azinsa, an gaskata shi a duniya, an ɗauke shi sama wurin ɗaukaka. Wato Yesu Almasihu kenan. Babu shakka asirin addininmu muhimmi ne ƙwarai. Asirin Allahntakarsa. A wasu bashan suka faɗa, muhimmi ne ƙwarai. An bayyana shi, wato Allah ya sauko cikin mutane, an bayyana shi ga jiki, Ruhu ya nuna shi, adali, mala'iku suka gan shi, al'umma aka yi wa'azinsa, suka gaskata shi, aka ɗauke shi zuwa sama. Yahaya Sura 1 aya 14, Allah Yahweh ya bayyana cikin jiki. Yahaya Sura 1 aya 14. Kalman nan kuwa ya zama mutum, ya zauna a cikinmu, yana mai matuƙar alheri da gaskiya. Mun kuma dubi ɗaukakarsa, ɗaukaka ce ta makaɗaicin ɗa daga wurin Ubansa. Kalman nan kuwa ya zama mutum, ya zauna cikinmu. Shi ba mutum ba ne na ainihin ka ce mashi ɗan adam, domin shi ba ɗan ɗan Adamu ba ne. Akwai bambanci. Mu dukkanmu mutanen duniya, mu mutane ne 'yan adam, mun fito daga tsatson Adamu. Yesu Almasihu mutum ne amma ba ɗan adam ba. Mutum ne ya ɗauki kamanni na mutum ya zauna cikinmu. Allah ne da ya zo ya ɗauki kamanni na mutum ya zauna cikinmu domin ya zama cikinmu a matsayin mutum 100% amma ba ɗan adam ba. Amma Allah ne 100%. So, abu na gaba, Sifofinsa na Allahntaka shine shi mai iko duka ne. A Turanci muna cewa omnipotent, mai iko duka ne. Ɗan mai iko duka ne, mahalicci, mai riƙon dukan duniyoyi. So za mu ga Kolosiya Sura 1 aya 17. Mai iko duka ne. Shi mai iko duka ne. Kolosiya Sura 1 aya 17. Yesu Almasihu mai iko duka ne. In ba mahalicinka ba, ba wanda ke da iko duka. In ba Allah ba, ba wanda ke da iko duka. Ba mai iko duka. Ba mai iko duka. Kolosiya 1:17. Shi ne a gaba da dukan abubuwa, dukan abubuwa kuma shi ne yake riƙe da su. Dukan abubuwa, in ba iko ba, ya za a yi a ce wani na riƙe da dukan abubuwa? Sai in yana da iko. Dukan abubuwa shi ne ke riƙe da su, shi ne a gaba da dukan abubuwa, dukan abubuwa kuma shi ne yake riƙe da su. Afisawa Sura 3 aya 7. Duka wa'annan ayoyi suna da yawa, ina ɗan ɗebowa ne kaɗan-kaɗan. Afisawa Sura 3 aya 7. Afisawa Sura 3 aya 7 ya ce, an kuwa sa ni mai hidimar wannan bishara a bisa ga baiwar alherin Allah da aka yi mini ta ƙarfin ikonsa. Yesu mai iko duka ne. Ibraniyawa Sura 1 aya 10. Ibraniyawa Sura 1 aya 10. Ibraniyawa Sura 1 aya 10. Muna kallon sifofinsa na Allahntaka, shi mai iko duka ne. Da kuma, ya Ubangiji, kai ne ka halicci duniya tun farko, sammai kuma aikinka ne. Sammai kuma aikinka ne. Yesu Almasihu ake magana nan wurin. Matiyu Sura 8 aya 23. Matiyu Sura 8 aya 23. Matiyu Sura 8. Nan ma ina so in yanke wannan bidiyo. Da ya shiga jirgi, almajiransa suka bi shi, sai ga wani babban hadari ya taso a teku, har raƙuman ruwa suka fara shan kan jirgin, amma yana barci. Sai almajiransa suka je suka tashe shi suka ce, "Ya Ubangiji, ka cece mu, za mu hallaka." Ya ce musu, "Don me kuke firgita haka, ya ku masu ƙarancin bangaskiya?" Sa'an nan ya tashi ya tsawata wa iskar da ruwan, sai wurin duk ya yi tsit. Almasihu kenan ya nuna masa tare da almajiransa ikonsa. Teku, jirgin ruwa na neman kifar da su. Yesu na bacci a matsayinsa na mutuntaka, jiki ne mai bacci, yana bacci, suka tashe shi, "Ya Ubangiji, baka ga za mu hallaka ba?" Ya ce, "Me yasa kuke firgita?" Ya tsauta wa iska, teku, ko ina sai ya yi tsit. Domin shi ne Allahn tekun, shi ne ya halicci tekun, shi yasa yake iya yi mashi magana tsit da aka yi tsit. Sai na dawo gefen ku kuma, ‘yar uwarku Hannatu. Yesu Ubangiji ne, shi ne mahaliccinka, shi ne mahaliccin kowa. Za ka tsaya gaban shi a ranar, shi zai maka hisabi.